Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba gabatar da wannan program namu mai albarka tare da Gwani Alkamatu, hannun haguna kuma Shek Gwani Adam Bolari ko?
Eh, Gwani Adam ba.
Eh, Gwani Adam Bolari. To alhamdulillah ‘yan uwa, kai tsaye a taƙaice yau muna 6 ga watan 5 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba yi muku bayani cewar wannan program yana zuwa muku duk sati ne kai tsaye a wannan shafi namu mai albarka na Sarkin Yaƙin Almajirai da kuma shafin Tsangayar Alkamatu a Facebook, a TikTok ma haka. Za a iya bibiyarsa a shafin Sarkin Yaƙin Almajirai da kuma shafin Tsangayar Alkamatu a TikTok da Facebook. Insha Allah kai tsaye. Alhamdulillah, yau hirar tamu, tattauna tamu za ta gwani zai mana bayani akan yadda ɗalibi yake zama a tsangaya, yadda kuma ɓangaren 'yan uwan 'yan islamiyya yadda ɗalibai suke zama a cikin aji. Gwani zai mana bayani dalla dalla insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Insha Allahu za mu ci gaba da bayar da shawarwari wa 'yan uwanmu almajirai, abokan karatu, abokan gwagwarmaya kan wasu abubuwa da muka fahimta game da yadda ake neman karatu wadda malamanmu suka koyar da mu. Insha Allahu a yau za mu tattauna kan abun da ya shafi yadda ya kamata a ce ɗalibi ya kasance. Ina nufin ɗalibin Alƙur'ani. Yadda ya kamata a ce ɗalibin Alƙur'ani ya kasance yana gudanar da rayuwarsa a yayin da yake zaune a gun karatu a cikin tsangaya da kuma ɗalibin makarantun nizamiyat wadda suke amfani da ajujuwa, yadda ya kamata a ce ya zauna cikin aji, irin laduban da ya kamata a ce ɗalibi ya yi tahalli da su a cikin aji ko cikin tsangaya insha Allahu. Wasu nukuɗoɗi ne guda bakwai wadda suke a rubuce wadda aka yi musu take da at-ta'addubu fil fasli, ladabtuwa cikin aji, yadda ya kamata ɗalibi ya ladabtu a cikin aji. Wani abun ba mamaki idan muka ambace shi sai mutum ya tsaya yayi dogon nazari kafin ya gane menene hikimar da ta saka muka saka shi. Zai ga wannan kam me ya shigo da shi maganar zama a cikin aji, me ya kawo shi fagen zaman karatu?
Gaskiya.
To gaskiya mun yi la'akari sosai. To masha Allah, muna gaisuwa Malam Abdulbasi. Dangane da abun da ya shafi zama a cikin aji, akwai wasu nukuɗoɗi guda bakwai kamar yadda na faɗa wadda yanzu su zan karanta. Insha Allah ba mamaki sati mai zuwa mu tattauna kan batun rubutu. Mene hanyoyin da mutum zai bi rubutun shi su yi kyawu, da kuma tattauna kan batun haddace allo, mene hanyoyin da mutum zai bi haddace allo a cikin sauƙi.
Allahu akbar.
Ka san duk wani abu da aka gaya maka yana da duk wani maƙsadi, bi ma'ana gurin da aka nufa ake so a je. Da wadda ya kama hanya bai san hanya ba ya kama lalube, da wadda kuma ya san hanyar amma mai tsawo ce, da wadda kuma aka nuna masa gajeriya, wani wadda ya bi ya gano ta hanyar da tafi sauƙi. Shi wancan wanda bai san hanyar ba yake lalube, ta iya yiwuwa ya je, ta iya yiwuwa ba zai je ba.
Ta iya yiwuwa ma ya je ya faɗa wani.
Yawwa, ta iya yiwuwa ya ɓata ma ba zai je ba.
Gaskiya ne.
Ka san daga cikin abubuwan da wani malami mai hikima ya faɗa, yake cewa ya kula ya ga ɗalibai da yawa cikin zamaninsa suna iya bakin ƙoƙarinsu, suna duƙufa kan aiki ba yankewa, amma ba sa samun abin da suke nema.
Na'am, Allah.
Sai yake cewa mene ya janyo haka? Sai ce sun kuskura hanyar neman abu ne. Shi ko wanda ya kuskura hanya ya ɓata. Sunan wanda ya kuskura hanya me sunan shi? Ɓata. Shi da kansa zai ce mun ɓata ne, da Allah ina za mu samu kaza.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, yanzu in mutum yana neman zai je wani gida sai ya je ya ɓata bai gane hanya ba, da kansa in ya zo zai tambaya zai ce da Allah mun ɓata ne, muna neman Shi da kansa zai yi itirafin cewa shi ɓatacce ne.
a nuna mana hanya. Wato shi yasa ake cewa Matambayi Baya ɓata.
Yawwa. baya ɓata. Yawwa, to Wa kullu man akhta tariqa dalla, duk wanda ya kuskure hanya ya ɓata, fala yanalul maqsud, ba zai samu inda ya sa gaba yake son zuwa ba, ko kusa ko nesa.
Allah. Allahu
Amma da zarar mutum ya samu wanda ya ƙware wajen sanin hanyar, ya sanar da shi, to insha Allah sai ka ga tafiyar da za a yi ta a cikin wata ɗaya shi ya yi ta cikin kwana 10.
Mai ya saka? Saboda wancan tafiyar keke yake, shi tafiyar jirgi. Daban-daban ne. Wadda aka gaya masa hanya da wadda kuma yake lalubarta ba daidai suke ba. To saboda haka cikin abubuwan da malamanmu suke faɗa mana kullum, za mu yi amfani da wannan dama da wannan lokaci mu ba wa 'yan uwanmu shawarwari akan waɗannan abubuwa in Allah ya yarda. Shi kanshi allo, kamar yadda na ɗauko wannan bayanin, akan iya zuwa wani shi zai je ya rufe ido ya ta dukan allonsa ne kawai.
Gaskiya ne.
Wani kuma timing yake yi, ba dukan allon yake ba. Zai marking ɗin kowace aya. Shi wanda ya daki allon nan zai iya zuwa ya zo shi an jima ya gagara baka shi. Shi ma wanda ya timing zai iya zuwa ya gagara baka, amma wanda ya haɗa duka biyu, ya yi marking ɗin su kuma ya daki allon. To za mu zo mu tattauna kan wannan abu insha Allah. Duka na yi mu'amala da ɗalibai. Akwai wani ɗalibi na mai ƙoƙari, kullum in ya zauna baya wasa, zai wuni ya kwana yana dukan allo. Amma ya ga wani yaro ya zo shi ya hadda ya bashi.
Shikenan.
Shi kuma wannan wasan sa ma yake, in ya ɗan fakaici lokacin hadda ya kusa ne, sai ya je ya kula, ya yi marking ɗin ayoyin, ya gaggane ya suke da farkon su da ƙarshen su. Sai ya zo da 'yan dabaru sai ya ba da su, amma in gobe ta yi, ta iya yiwuwa ka samu ya zubar da shi. Ka gane wannan? Shi kuma wannan gobe in ta yi zai iya zuwa ya baka sumuni fiye da wannan ɗin, amma yau wannan ya fi shi ba da hadda.
Allah.
To sai na gane wasu kuma suna iya haɗa duka biyun. To amma yanzu tunda ba maudu'in mu bayani kan yadda ake haddace allo ko tilawa ba ne, kai tsaye za mu fara magana kan zama cikin ajin. Saboda in baka bi wayannan laduban ba, ba mamaki ba za a iya zuwa ga waccar manufar da aka saka a gaba ta haddace allo da riƙe tilawar ba.
Allahu akbar.
Shi abu na farko da ya kamata a ce ɗalibi ya yi, duk ɗalibin Alƙur'ani, nuƙuɗa ta farko abin da take cewa, ya kamata ɗalibi duk aikin da zai yi shi da ikilasi. Haka ake so. Me nake nufi da ikilasi? Yawwa, ya yi shi dan Allah kawai. Ka fahimci wannan? Lillahi fillahi, duk abin da yake kawai shi Allah yake yi wa. Ba idon malam ya gani yake karatu ba.
Allahu akbar.
Kuma ba wani yake wa karatu ba. Kuma ba wai yana wani karatun nan ba ne don cimma wata manufa, wani garadi na duniya. Kawai manufarsa Allah ne yasa yake yin wannan karatu.
Allahu akbar.
To in dai har ka fara samun wannan a cikin zuciyarka, to an samu asalin hanyar inda za a bi a je. Saboda na taɓa yin wannan magana, duk mutumin da ya kama abu in dai ba dan Allah yake ba, zai sake ya bari.
Gaskiya ne.
Abin da yasa na ce maka dole sai ya daina in dai ba dan Allah yake yi ba. Ko dan wata manufa yake yi sai ya same ta, in ya same ta kaga an gama aikin, an tashi kenan.
Shikenan.
Ko kuma dan wata manufa yake sai ya gane ba za ta samu ba, kaga nan ma an tashi. Za a je ne ya kama gabansa kawai. Amma in Allah mutum yake wa aiki, ba za a wayi gari zai ji ya yanke zai daina ba.
Allah.
Ka gane hikimar da ta saka aka ce tukunna wannan shine? In ya zamanto Allah mutum yake wa wannan karatun, to zai ji ba yankewa, ba zai dinga saka a ransa ga ran da zan daina ba.
zai riƙe shi ne
An gane wannan?
Gaskiya ne.
To tun farko in mutum ya samu wannan, insha Allahu an samu asalin asasi mai ƙarfi wadda za a yi tafiya. Asalin asasi mai ƙarfi. Kaga wanda yake dan Allah ba za a taɓa wayan gari yana tunanin wai shikenan shi ya gaji, kwana nawa ya yi, shekara 2 bai samu ba, zai ajiye ya tafi. Tunda Allah kake kawai kai ta yi. An fahimci nan? Ba zai ji shekara 2, ba zai tsaya ma ana ba shi shawarin wata 2 zai haddace Qur'ani ba.
Allah.
Ka gane, in dai ya samu wannan ikilasin, baya buƙatar ka ce masa ka zo ka tsara masa a wata 2 zai gama ya tafi. Shi bai zo ya gama ya tafi ba. Ka gane, ba gaggawa a cikin lamarinsa. To muna so ɗalibi ya zamanto dan Allah yake yi. Kuma ko da ɗalibai kake da shi, ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ko cikin hikimomi ne ka dasa musu aƙidar nan cewa wannan karatu Allah ake yi wa. Ibada ce. In suka samu wannan, insha Allahu babu ranar da za su watsar da shi su daina. Wannan hikimar malamanmu suka yi mana ya saka har muka kawo wannan lokacin muna riƙe da Alƙur'ani. Kullum suna gaya mana Allah ake yi wa. Daga karatu har sallah a yi ƙoƙarin dasa wa yaro Allah ake yi wa. In kai babba ne, duk wani ibada da kake ka saka wa kanka Allah kake yi wa. Kuma babu ranar denawa. Nukuda ta biyu abin da take cewa a koya wa ɗalibai amfani da aswaki. Dan uwa, kai ma kai amfani da aswaki, zaka ji daɗin haka.
Gaskiya ne.
Wannan laduban ci zama a cikin aji ne. Wani zai ce me shigo da aswaki, kai da ake maganar bugun allo kana maganar aswaki, ko haka ne? Yana jira in ce masa ya daki allon shi sau 100. A kai aswaki daga farko. Kai aswaki. Aswaki, wani malami ko in ce wasu malamai da yawa sun tattauna kansa. Akwai malamin da ya ce aswaki yana ƙara kaifin hadda.
Gaskiya ne.
Aswaki kuma yana ƙara fasahar harshe.
Allahu akbar kabira.
Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce da ba dan kar ya tsananta wa al'ummarsa ba, da ya wajabta musu yin aswaki a kowace sallah.
Kai ka san akwai sirri a cikin aswaki.
Gaskiya.
Ka fahimci wannan? Kai ko ba a gaya maka hikimomi da fa'idodi da suke ƙarƙashin aswaki ba, ko don tsaftace haƙwaranka da lafiyar kanka. Mukan samu ‘'yan uwanmu ƙananan yara wadda suke tasowa, sanadiyar rashin amfani da aswaki, kan yaro ya kai shekaru 20 ko 30 haƙorin shi sun mutu.
Gaskiya ne.
Tun yana yaro ƙarami haƙorin shi sun mutu. To ba ƙaramin gata ba ne malami zai wa almajiransa tun suna ƙanana ya nuna musu su dinga tsaftace bakinsu.
Allah.
Ba sai iya malami da almajiransa ba, iyaye ma su yi ƙoƙarin nan. In an yi haka za a kula wa yaran da haƙwaransu, zai zamanto insha Allah sun samu lafiyayyun haƙwara. Sannan kuma akwai wannan fa'idodin na ladan da yake ƙarƙashin aswaki. Idan kuma ka ɗoro yaro a kai, ko ya girma zai ci gaba da yi insha Allah.
Allah.
Sannan kuma ana so ma duk wanda zai fara karanta Alƙur'ani ya aswaki. Abu ne mustahabi, Imamu Nawawi ya yi magana a kansa a cikin Al'azkar nasa. Saboda haka insha Allah mun yi bincike kan aswaki, mun gane yana daga cikin sirrukan da suke sakawa tafiyar a isa da wuri.
Allah.
In dai har damuwanka kana so a tara da yawa kuma a isa da wuri kuma a samu ladan da yawa, insha Allah a yi amfani da aswaki, za a ga fa'idarsa sosai.
Allah.
Sau da yawa mutane sukan tambaye mu wasu sirruka muke amfani da su. Ba wani abu ba ne, irin wayannan sirruka ne. In muka ji ma'aiki ya faɗi abu, da zarar mun ji ya faɗa, to la'alla kai ka masa kallo ba irin wanda muka masa ba. Muna kallon in dai an yi sai an yi nasara kawai.
Gaskiya ne.
In dai faɗa aka yi to za a yi nasara insha Allah.
Allahu akbar.
To mukan bibiyi irin wannan, kaga aswaki nan mu riƙe shi da kyau.
Allahu akbar.
Wannan shine nukuda na biyu. Aswaki kada a yi wasa da shi. Kai kai kuma ka saka ɗalibanka su yi.
Allahu akbar.
Nukuda ta uku, ana so ɗalibi ya zamanto in kana da ɗalibi daga 1 zuwa 1000, kowanne yana da gurin zamansa mu'ayyani.
One by one.
Eh, ɗalibi ya zama yana da gurin zamansa mu'ayyani. Yana daga cikin laduban tsara gurin zama. Kowa yana da mu'ayyanin gurin zama, ayyanannen gurin zama. In ya zo shi kawai ya san gunsa.
Allahu akbar.
Ka fahimci wannan? Shi kansa malami idan ya zo shi ya kalli gurin da almajiran shi suke rayuwa, da zarar ya kare musu kallo zai gane, zai iya gaya ma waye da waye ba sa nan.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan? Zaka ga ya ajiye mutum, yanzu rumfan mu muna iya ajiye mutum 300 a guri ɗaya. Amma in na zo na tsaya akan rumfan na kalle ta kawai, zan iya gane mutum nawa ne ba sa nan a cikin rumfan kuma waye da waye. Ka fahimci wannan? Yawwa, to wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da na fahimci suna daga cikin sirrukan da suke saka a yi doguwar tafiya. An fahimci wannan? Tsara gurin zama. A ba wa kowa gurin zamansa kuma a dasa masa cewa nan ne gunka, in ka zo nan za ka zauna. Kar ka zauna a gurin wani. Yana sauƙaƙa ‘yan uwa masu almajirai, wannan ku riƙe wannan da kyau.
Allah.
Yana matuƙar sauƙaƙawa. Yawanci mu ‘yan uwanmu ma a cikin tsangayu ba za ka samu mutum yana da almajiri sama da 200 ba. 150 za ka dinga samu ƙolawa a hannunsa, ƙasa da haka, wani ma 20, wani 30.
Ƙasa da haka,
In an samu da yawa za a iya samu a manyan tsangayu kaga mutum yana da ƙolawa 400 ko 300. Akwai manyan alarammomi da suke da ƙolawa da yawa.
Eh, sosai ma.
To daga ƙolo 1 zuwa ƙolo 1000, in kana da su kuma kana da gurin da suke zama su yi karatu, to kai musu tsarin kowa yana da gurin zamansa. In ma ba za ka jagoranta ba, yana da kyau ya kasance ka yi ka kakkasa su kisimi kisimi, majmu'a majmu'a, kowane majmu'a ka saka shugaba a kansu.
Akwai wakilinsu.
Eh, misali in mutum 500 ne ko, a mutum 500 ɗin nan za ka iya saka mutum 10. Ka fahimci wannan? Mutum 50 50, kowane mutum 50 akwai mutum ɗaya shugabansu.
Kowane mutum ɗaya.
Kula da gurin zama kenan, ba kula da karatu ba.
Kamar yadda muke yi a nan kenan.
Eh.
Ƙwarai.
Kula zan zo inda ku gurin ɗora karatu ne kuma kowane mutum 10 mutum ɗaya ne a kansu. Ko mutum 5 mutum ɗaya a kansu. Amma in abun da ya shafi ɓangaren zama ne, kowane mutum 50 za a iya saka mutum ɗaya, zai iya gane, zai iya gaya maka, zai iya kawo maka list ɗin yau wane da wane da wane ba su zo ba. To wannan abun da ya shafi zama a gurin zama, idan wasa za ka canza masa gurin zama ne. Kuma ba za ka haɗa, in fa ka tara ɗalibai ko guda 10 ne, sai ka sake su ka ce kowa ya samu gurin zamansa. To za ka ga wasu mutum biyu wanda suka fahimci juna sun ja gefe, wasu ma sun ja gefe, wasu ma sun ja gefe, sai ka ga an kori yaro gefe.
Malam Khalifa, ko kana yi?
Ka san yadda nake Ina iya ɗauko mutum mai wayo wanda yake da wayo sosai, za a iya hira da shi, sai ka Eh mana.
Gaskiya ne wallahi. Kuma an gano wannan haka Sosai ƙwarai.
Eh mana. To da zaran an haɗu nan kuma hira za a yi ba Ka gane?
Hira za a yi, gaskiya ne. Allah.
To in barin kowa kai yau wani in ya ji sun yi faɗa da wani, zai canja abokin hira. Ka san yaro da yaro haka kawai za a iya samun matsala. Sai ka ga ya ce baya tare da wani, yau sai ka ga mutum a nan, gobe ya yi karatu a can, jibi ya yi karatu a can.
Sai duka makarantar su zama abokanansa. Amma in gurin zaman shi ɗaya ka samu wani yaro ka jona masa wanda baya magana, ko kuma ka samu wani wanda shi babu ruwansa da magana, mai niyya ne, karatu shi kawai yake yi, sai ka jona wa wani wanda yake surutu, in ya rasa da wa zai yi surutu ba, shi ma zai kama karatun insha Allah.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Sannan kuma hakan yana taimakawa wajen ka san waye ya zo, waye bai zo ba. Hakan yana taimakawa kan ɗalibi ba zai tashi daga gurin zamansa ba tare da izininka ba. Ya zamanto ɗalibi ba zai taɓa tashi ba sai ya nemi izinin malami. Kar ya zamanto a gurin zaman karatu ɗalibi zai iya tashi a neme shi a rasa.
In dai ɗalibi zai tashi ya nemi izini.
Ya nemi izini, sai an san zai tashi, an yi magana da shi tukunna. Sai ya nemi malami ya nemi izininsa, ko kuma wadda malam ya na'ibantar ya sanar da shi kafin ya tashi. To cikin aji kuma wadda kuke amfani da ajujuwa, daga cikin illar da ake samu ta janyo rashin karatu shine hira cikin aji ko ƙawance ko abota.
Gaskiya ne.
Amma in ka tsara ajinka malam, ko mutum 30 ne cikin ajin, ka wawware su, in benci ne ka saka mutanen da ba su surutu guri ɗaya, ka ware wani wadda ni ina iya ware fa mai surutu man ajiye shi kaɗai gefe, in fidda shi gefe ya zauna shi kaɗansa, in ba zai in shi da kansa dai ba zai surutu ba, ka gane? Amma karatu shi kaɗansa zai karatu.
Gaskiya.
Zai ta karatu. To kar a bari mai taɗi ya zo ya ɓata wa masu marasa taɗi gurin zama, ko kuma sannan in ka tara ƙananan yara kama za a yi ta samun faɗace-faɗace a tsakaninsu, wani zai zalunci wani. To in kai haka, kai za ka tare wannan cutarwan da zai dinga fitowa daga tsakaninsu. To sannan kuma game da gurin zama, yana da kyau ya zamanto sahu ne, saboda a cikin sahu akwai sirri sosai. Duk wanda ya je ya karatu ya karanta yadda ma'aiki ya bayani kan sahu a cikin sallah, kan sahu a cikin sallah, ma'aiki ya yi ta bayani, ya yi ta bayani. Idan har sahu bai daidaita ba, fuskoki ma za su saɓa.
Allah.
Ka gane? Zuciyoyi ba za su daidaita ba sai sahu ya daidaita.
Wannan la shakka.
Fuskoki ba za su daidaita ba. Daga cikin abin da wannan zaman sahun yake ƙarawa, yana ƙara ƙauna a tsakanin almajirai, yana sa su ƙaunaci junansu ba ƙiyayya. Sannan kuma yakan sa guri guri kaɗan ya ɗauki mutane masu yawa kuma ba tare da an matsu ba.
Allah.
Ka fahimci wannan? To akwai sirruka a cikin yin sahu sosai. Ni daga cikin abun da na yarda da shi, duk abun da zan yi sahu ne. In za a yi rubutu, a yi sahu. In za a yi karatu, a yi sahu. In za a yi tilawa, a yi sahu. Hatta alwala sahu ake mata. In an zo sallar ma a yi sahu. Ka gane? Ai tunda na ga nasara ya ara, ka gane, na ce to wannan abun fa namu ne fa, mu ne aka ga mu yi sahu ba.
Mai muhimmanci.
Kuma wani ya zo ya karɓa, ka san ko rabo za su yi sun ce a yi layi. Ka gane? Ko me za su yi za su ce a yi layi. Wannan layin yana da sirri sosai a cikinsa. Ka fahimci wannan? A yaƙi fa za a yi aka ce ma a yi sahu. Kaga in za a yi karatu kan shi ma wata daga ne ai.
Gaskiya ka.
Filin daga ne aka fito. To duk wata daga ka saka ta da tsari a yi sahu.
A babban
Tunda aka yi sahu cikin sallah, aka yi sahu a filin daga, na gane cewa ya zama dole a cikin fagen Ƙur'ani ma ya zama to akwai wasu guraren da sahu za a dinga yi.
Allah.
In an yi sahu, zukata za su haɗu, fuskoki za su haɗu, aikin zai yi yadda ake so insha Allahu. Wani daga cikin abun da ƴan uwa suke yawan tambaya na, tambayoyin da na fi samu daga gurin ƴan uwa, wani yana ce mini wai shi bai gane meye ba ne sirrin da ya saka ko ina makaranta ko bana makaranta zai zo ya ga yara suna ta karatu kawai. Zai zo ya samu bana nan, amma kuma zai zo ya ga mutum kusan 200 ko 300 sun duƙufa ya karatu suke yi.
Allah.
Ka gane wannan? Kuma ba an tsaya a kansu da bulala ba ne, kuma wa'annan wanda suke karatun ya kamata ne a ce wani yana tsaye a kansu da bulala tukunna kan su yi wannan karatu. Ka fahimci wannan?
Shi abin yana ba shi mamaki.
Yawwa, shi yana tunanin akwai ma wanda ya rantse ya ce wannan wani asiri muka samu kawai.
Abin da tsari ne kawai.
Yawwa, ba wani abu ba ne, tsari ne kawai.
Tsari.
In kai tsari, in kai tsari, tsarin nan ya kafu ya bi jikin yara, to insha Allah za ka iya tafiya uzurorinka kuma ba aikin ba zai tsaya ba, ko kana tsaye kansu ko baka tsaye.
Tsari ne.
Wani lokaci za ka zo kama baka da tsari, ka je ka daddaki ɗalibai, alhalin abin bai kai ga duka ba. In an zauna aka yi wani tsari, aka fahimci juna, kai da su, kai musu bayani, suka fahimce ka, ka fahimce su, to ba sai an kai ga wannan ba. Sannan kuma akwai barazana ma kuma ana amfani da ita, za a ɗan razana yaro sosai kan wasu ɓangarori.
Gaskiya ne.
Kamar wadda na yi bayani kan wannan a baya.
An yi bayani.
Saboda in dai har ka tara yara mutum 40 ko 50 zuwa 100, za ka iya samun ko da ushirinsu ne, 1 cikin 10, za ka iya samun gagararru.
Dole.
Misali ka tara mutum 100, za ka in ka samu 90 mutanen kirki, akalla dai za a samu wasu 10 ka gagararru wanda sai an yi ta fafatawa da su.
Sai an yi da gaske.
To wa'annan 10n sai an kai ruwa rana wani lokaci kafin ka ga an fahimci juna da su. To irin su ne wanda za a yi wa bulala in abu ya gagara.
Gyaruwansu kuma yana ƙara samun sabatin 90 ɗin.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, in an ga an hukunta su, Sadda 10 nan suka yi laifi ka hukunta su, to duka 90 ɗin ka suka yi wa allura.
Sosai ƙwarai.
Sai ka ga wanda shi mutumin kirki ne dama ya ga an daka mutumin banza, sai ka ga ya ƙara kirki.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan fa. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to wannan shine gaɓar sahun nan. Ina ƙara kira ga 'yan uwa su yi wannan tsarin. Ya zamanto ka tsara wa ɗalibanka gurin zama da sahu, kuma ka yi musu bayani. Ka dinga samun kuma ko da sau ɗaya ne a sati kuna zama da ɗalibanka. Kana ware, kana kiran wanda suke fahimtar bayani kana musu. Bayani ya fi komai isar da saƙo yadda ya kamata.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Akan ka zo ka dinga muzurai suna jin tsoro kawai. Ka zauna da su, ka kira masu wayon ciki, ka ce musu ga abun da ya kamata a yi. In mun yi kaza za mu ci gaba, a yi musu bayani sosai. Ka fahimci wannan? Wannan bayanin yana da kyau sosai. Ko da a sati ne ka zo ka yi bayanin abubuwan da doka ne kar a yi su. Ko ba komai ka zo ka yi barazana ka ce duk wanda ya za mu hukunta shi. To wani shi jin hakan kawai zai saka ya kiyaye su.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kuma akwai ire-iren wayannan suna da yawa, in suka kiyaye din kuma ka ga guri yayi tsafta. Insha Allah. To ana so ɗalibi, a koya wa ɗalibai su zamanto masu ladabi. Hanyar tsayawa da doka, kar ɗalibi ya daki wani, kuma in an dake shi kar ya rama. Duk abin da aka wa ɗalibi kar ya ɗau doka a hannun shi. Yes, a tsayar da wani wanda shine alƙali mai yanke hukunci a cikin makaranta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan alƙalin ya zamanto adali, ba zai karkata zuwa kan wanda ya fi so ba.
Ƙwarai, gaskiya ne wannan, ƙwarai.
An gane? Idan ya zamanto adali, in kai malami ne kai adalci, ka rufe ido, kar ka kalli wane, kar ka kalli wane, kawai ai adalci.
Ƙwarai kuwa.
In an kawo ƙara gabanka, ka tsaya ka bi ta, kai haƙuri, ko da ƴar ƙanƙanuwa ce. Yaro ya zo ce maka wane ya taka ni, to a tsaya a saurara.
Allahu akbar.
Ya aka yi ya taka ka? Ina wanda ya taka ka? Meye shaidanka? A nemo shi a tambaye shi, ka taka shi? In ya ce eh, na taka shi. To ka ba shi haƙuri da ka taka shi? A'a. To ka gani ka yi laifi. Amma in ya ce na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, sai a koma kan wannan ɗin, a taru a danne shi, a ce kai malam, haƙuri ake rayuwar nan. A ba shi haƙuri, a sanya mai zuciya, inda wani minti ko ɗan wani abinci ka ba shi sai ya ci sai ya koma.
Shikenan sai ya wuce.
To amma in dai kana zaune da yara baka ba su fiskar su kawo ma ƙara ba, ko kuma in sun kawo ƙaran baka tsayawa ka bibiya kai musu adalci kan wannan ƙarar, to tun a gurin zaka gurɓata su da ɗaukar doka a hannunsu, ko sun girma sun bar tsangaya. Shine zaka ga wasu matasa da yawa sukan ɗauki doka a hannunsu a cikin gari. Wani yayi wa wani laifi, sai kaga ya ɗauki wuƙa ya yanka shi. Ka gane wannan? Ko kuma kaga ana ta faɗace faɗace, an gagara samun fahimtar juna tsakanin yan uwa. To gaskiya daga cikin sirrukan zaman lafiya a cikin al'umma shine kada a bar al'umma ta dinga ɗaukan doka a hannunta. A samu wasu wadda za su tsaya su dinga yin kisasi, duk wadda aka zalunta a bi masa haƙƙinsa.
A bi masa haƙƙinsa.
A karɓa masa haƙƙinsa, a tabbatar an ba shi nutsuwa cewa akwai aminci a gurin da yake rayuwar nan, akwai aminci, za a tabbatar an karɓa wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Ni haka nake rayuwa da ɗalibai. Wani wai yana cewa ya zo shi ya same ni ga ana ta kawo ƙara, wannan ya kawo ƙara a yi hukunci, wannan ya kawo ƙara a yi hukunci. Ya ce a wannan iya wannan kaɗai ma ya ishi mutum aiki. Na ce a na wani lokaci ne idan aka ko aka koma bakin karatu, insha Allah ko ana karatu akan samu sauƙi. Kuma wannan lokacin tsare-tsaren mu ba su yi nisa ba ne ma, yanzu kafin ka ga wani ya kawo ƙara ma za ka ga an daɗe.
Gaskiya ne.
Saboda ina ma za ka samu mutum ka kawo ƙara, ana zuwa aka fara bincike a ina abun ya faru. In aka ce a guri kaza ne, sai a ce to tun anan an gane mara gaskiya. A rumfar su wane abun ya faru, to shi wane da yake rumfa kaza me ya kawo shi rumfa kaza har waƙiya ta faru? Amma in makwabci da makwabci, ina jin makwabcinsa ne suka samu matsala, sai mu shiga fagen sulhu, sai a yi ƙoƙarin ya za a sulhunta su. An gano da yake yawan tada zaune tsaye cikin yara kuma mai yawan cin zalin su, ya make wannan bini bini, ya buge wannan, to sai a kama shi, shi ma dan buge shi, a masa bayani kada ƙara bugun wani. To gaskiyar magana, daga cikin abubuwan da muka yi nasara kansa cikin makarantar mu, mun dasa wa yara tunanin rashin ɗaukar doka a hannu. Kafin ka ga an ce wai ga ɗalibi ko ɗan ƙanƙani ne da wane da wane wai ana faɗa ana doke doke, an jima gaskiya. Kuma tsayawa wajen karɓawa mai haƙƙi, yaro ma ya fi gane ya kawo ɗin. Ka gane? Shi kansa wanda aka yi laifin ya fi jin kwanciyar hankali da ya yi yunƙurin ɗaukar ramawa, ya fi jin kwanciyar hankali ya kawo mini ko ya kawo wani daga cikin malaman makaranta.
Saboda ya
Shi kuma wanda ya yi laifin ya fi jin tsoron a kawo ƙara akan akan wa'annan.
da wannan ya ɗau
Ya fi wani ma zaka ga biyu yana rama, to Ka rama dan Allah. Saboda yana kallon kawai an kawo, dole sai an tsaya an yi bincike, an yi kisasi, an tabbatar an karɓa mai haƙƙi haƙƙinsa. In ya san bai da gaskiya, tun a hanya zai fara bada haƙuri.
Allahu akbar.
To in an zo ko muka gane ya bada haƙuri ya karaya, tunda ya tsorita, to ba za mu yi wani amfani da komai ba, ya tsorita da ya ishe shi, sai mu ce kai kuma ka yi haƙuri ka yafe masa. Sai a sa shi kuma ya ƙara bayar da haƙuri. To gobe zai yaro fa ba wahala fa kake iya canza shi. Kuma in dai ya taho tun yana ƙaramin nan da irin wayannan afkar ɗin, ko ya girma zaka ga yana tsoron ya ɗauki doka a hannunsa. Duk abin da aka yi mai zai tuntuɓi hukuma. Mu kuma haka muke so al'umma ta koma. Kuma aikin ana fara shi ne, wai ana cewa ya karatun yana ɗan yake tankwara shi. Haka kawai mutum ya taso yana ɗaukar doka a hannunsa tun a society su, ba za ka zo ka tankwara shi tun yana ƙarami, ya saba da hannu, a hannun shi doka take kawai. To in ya girma ma sai ka ga doka ta koma hannun shi, kuma akwai mahukunta. Sai a zo a kai wani matakin da ake wahal da mahukuntan ma. To a nan gurin ina jan hankalin ƴan uwana almajirai, alaramma, in kana da ƙolawa ka tabbata kun ƙulla alaƙar duk abin da aka je aka yiwo cikin gari, ko tsakaninsu da mutanen gari, ko tsakaninsu da ƴan uwansu almajirai, to a kawo maka gabanka.
Gaskiya ne.
Eh, ni daga cikin abubuwa na ma, ko ba ɗalibin makaranta bane, in an cutar da ɗalibi na a wajen gari, a cikin gari misali, yana tafiya ko daga gida zai zo makaranta, ko kuma wani abu, wani ya ɗan buge shi ko wani abu, to na hana shi ramawa. Gwara ya zo ya gaya min, sai na bi, ina iya bi in tashi in bar abin da nake a tafi neman wanda ya zalunce shi nan. Mu je mu tafi har gaban babansa. Ai togaciya, in hukunci ne babansa zai masa, ya hukunta shi a gaban mu, mu gani cewa gobe ba zai ƙara mana haka ba. Ka gane wannan? Yawwa, to akwai wani ma wadda wata rana irin haka muna zaune a makaranta, sai ya zo shi ana ta faɗa. Yana ta faɗa da wani, yana ta dukan wani. Sai nake magana nake cewa kai, sai ya ce babu ruwanka malam, ƙanina ne. Sai na tambaya wannan ɗin waye ne, sai aka ce min ai ɗan gidan malam wane ne. Na ce a wannan ɗanmu ne, ai ku kama min shi. Sai ana kama shi, sai ya kama malam Alƙawatu, ka yi haƙuri dan Allah. Na ce dama ka san sunana?
A'a.
Ya gar baka san ni bane ai. Na ce a mai bulala, aka masa bulala, ita ma da haƙuri. To daga yanzu ya gani ko sauri ya shigo da shi cikin layi zai bi a hankali, sai ya wuce sai ci gaba. To haka ne, yara suna da buƙatar barazana da tsawatarwa, kar a rabu da su sakaka haka. To saboda haka a cikin aji kada ɗalibi ya daki ɗan uwansa, kuma kar ya yi zagi. Ko me aka masa kar ya yi duka, kar ya yi zagi. Saboda lokuta da yawa yara in suka gane ba su da ƙarfin da za su iya rama abun da aka musu, sai su ɗura zagi.
Ƙwarai kuwa.
Yaro sau da yawa sai ka ga ya ɗura zagi kawai, sai a ƙara dukansa, sai ƙara ɗura zagi. Shi wannan yana kawo dukan ban da rashin hikima, kai iya zagi kake, da baki kake shi. Wai kuma kana jin dukan da ya kawo ɗin da kai ma ka rama ne da ka ɗura zagi. Eh, ka dake shi ya dake ka ne. Shi kai kana duka da zagi ran shi yana ɓaci, shi kuma na duka da hannu ranka na ɓaci. To duk ba an yi zagi ba an yi duka ba, a taho gaban malam kawai, a zo a gaya wa malam ga nan wane fa ya taka ni, ni ban gane ba, jiya ma ya taka ni.
Ƙwarai kuwa.
A zo a san me za a yi a kai, ni kuma sai in tsaya in saurare shi, in kuma kama wancan a zo a hukunta shi. To Allah ina kiran ƴan uwa, tun farko kai zaka ba ɗaliban ka fiskan, ka san akwai wanda fa yana da ɗalibai suna jin tsoron su zo su yi magana da shi.
Gaskiya ne wannan, ƙwarai.
Ba su iya zuwa su hira da shi ba. Eh, kawai yaro in yana da damuwa kai tsaye zamanto zai iya zuwa ya same ka ya gaya maka ita.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ya zo ya gaya maka. Akwai kwarjini da yake tsakanin malamai da ɗalibai. Amma kuma in an yi wannan zaluncin bai, kaga ka san ko shi ɗan sanda a cikin al'umma yana yi wa mutane kwarjini. Amma kuma in an zalunce ka, kwarjinin da ɓace yake yi. Za ka tafi gaban sa kawai ka je ka gaya masa an zalunce ka, zai karɓa ma haƙƙinka. Ya zo gashi nan ana zaluntar ka. Haka a kotu ma yana yi wa mutane kwarjini, amma sadda aka zalunce su kwarjinin nan yana ɓacewa. Saboda suna neman adalci a wannan gurin. Amma to daga mutum na da laifi kuma kwarjinin zai dawo ya ƙaru. To haka muke so al'umma ta kasance. Nukuda ta gaba daga cikin wannan nukudodi da muka ɗauko bayani kansu, ana so ɗalibi ya kama harshensa.
Na'am.
A san duk yadda za a bi a koyar da ɗalibai kama harshe a cikin aji. Kada ɗalibi ya shagalta da labari cikin aji. Kada ɗalibi ya dinga zolaya. Kada a bar ɗalibai suna zolayan junansu, daga zolaya suke komawa faɗa. Eh, mutum mai wayo akan iya zolayansa ya ɗauka, amma wani shi bai son zolaya, da an zolaye shi yanzu ranshi zai ɓaci.
Sosai ma kuwa.
Eh, wani zungurin kansa za a yi ma sai ya kawo ƙara.
Ba kowa ne ke son zolaya ba.
Eh, wani ɗan taɓa kanshi aka yi ana mai wasa, sai ya kawo ƙara, sai ka ga an zo ƙaran sai ya ce wai da wasa nake masa fa. Na ce to me ya kawo maganar da wasa? To shi yasa tun asali ma a kashe wannan da wasa. Kar a bari yayi nisa, saboda daga da wasa ne sai ya koma da gaske.
Ya koma, gaskiya ne.
Ƙyaƙyata dariya cikin aji ba abu bane mai kyau, kar a bar ɗalibai su saba da ƙyaƙyata dariya.
Kawai ana cikin aji wani a ɗanyi wani abu ya ƙyaƙyata dariya sai ya faɗi ko sai ya dungura, a ladabtar da shi kar ya
Akwai wanda ba za ga har hawaye yake.
Eh, to kar a yadda bar a cikin aji, guri ne na ladabi, ita kuma ƙyaƙyata dariya shagalta ce. Kar a sabar wa yaro shagaltuwa da zai iya dariya har ya dungura. Kuma haka kawai ma wani in aka yi abu yanzu za a iya kawo maka ƙara fa, in ka bi bayan ƙaran ya ka samu dariya ce, wai dariya yake min da kada ke ni ne mun dariya. Ko iya ƙaran kawai an da ke ni ne ke mun dariya. Shi yaro duka baya ɓata mai rai wani lokaci kamar dariya bayan duka. Za a iya dukansa ya ji zafi, shi kukan da yake ba na ɓacin rai ba ne, na zafin duka ne. Amma sai wani ya mai dariya a gefe, sai wannan dariyar ta mai zafi fiye da wannan kukan, wannan dukan da aka yi mai. Wani ma yana iya ka dake shi ya shanye ba zai hawaye ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma da zarar an yi dariya sai fashe da kuka. To saboda haka hana yara ƙyaƙyata dariya cikin aji ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Duk wani abu da ka ji na hana, idan na tsaya zan faɗi abubuwa na mafsadodi da maslahohi da suke ƙarƙashin wannan hana shi.
Dalilai akan hana.
Mafsadodin aikata shi da maslahohin barin shi suna da yawa, lokaci ba zai ɗauke mu da dinga ƙirgo abubuwan da zai janyo ba. Kai dai ina faɗa maka ka gwada. Insha Allah iya wannan, kaga iya wannan nukuda bakwai ɗin, iya su ne suka ce sai ta azuzuwan makaranta da ban ƙara da wani abu.
Allah.
Iya nukuda bakwai ɗin nan da na dage na tsaya kansu, na tabbatar kowa ya san da su, to an zauna lafiya kawai insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kafin ka ji an samu wani matsala gaskiya ana daɗewa. In ka ji ma an zo an yi wani abun da an yi shi za a ce baƙo ne. Ina ganin wanda ya zan gane baƙon zuwa ne. A tsohon ɗalibi ba zai wannan ganganci ba. In ka ga an tashi an ce ana faɗa ana rabiya, to baƙi da yau suka zo. Ya in dai suka yi kwana 3 wato ban da faɗa kan za su gane cewa gurin bai ma yi kama da gurin faɗa ba. Eh, insha Allah. Kuma sha'ani ne na yara, duk wanda zai tara yara zai samu irin wannan ƙalubalen. Eh, kada ɗalibi ya dinga shiga abun da ba a kasa da shi ba. Duk abun da ba a yi da shi ba kar ya shiga.
Gaskiya ne.
Eh, kai ma babba kar ka yadda ka shiga. Saboda hadisi ne ingantacce daga ma'aiki.
Sallallahu alaihi
Ko yawwa, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. To saboda haka tun yaro yana ƙarami a koya masa in abu ba da shi ake ba babu ruwansa.
Kar ma ya sa
Akwai abubuwa da yawa wanda bai kamata ma ya sa bakinsa ba kawai. Duk abun da bai shafe shi ba, ba a kasa da shi ba, kar ya ɗauka shi. Ya haƙuri da gazda. Kuma inda zaka koyar da yaro wannan yau da gobe ne, da kaga ya ɗauki kashin ka ƙwace ka ajiye, ka ce ba kashi ba kai a ciki, kana ƙara ganin ka kuma gobe. A haka a haka zai dinga gane meye ne abun da ma bai kamata ya shiga ba, meye ne abun da ya kamata ya shiga. Eh, saboda wani lokaci za ga yaro an je ana faɗa ne da wannan da wannan, ya karɓa wannan. To ya sa shi yawa Kaga ya shiga abun da ba da shi ake ba.
Gaskiya ne.
Iya abun da zai iya yi shine ya raba ko ya kai ƙara. Garin zai shiga ya taimaka wani sai ga ya ƙara kunna wuta, sai faɗa ya girma. To Allah ya kyauta. Daga cikin wayannan abubuwan, kada ɗalibi ya ɗauko wani labari daga cikin gari ya zo yana ba wa ɗalibai cikin makaranta. Kar a bari wani ɗalibi ya je gano wani abu cikin gari ya zo ya dinga gaya wa ɗalibai. Ko wani abu ya faru gidansu ya zo shi yana ba wa ɗalibai labari. Kar a bari ɗalibi ya dinga irin wannan. Da an samu wanda yake irin wannan ɗabi'ar a tsawatar masa. Saboda ɗauko labari, naƙalto labarai daga cikin gari ana kawo ɗalibai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke gurɓata tarbiyya a cikin makarantun ba a ɗauki mataki a kai ba. Na kula yana da matuƙar tasiri. Yaro ne fa zai je shi gurin yawon sa ya ga wani abu a gun yawon, sai ya dawo ya ba wa almajirai labari, sai su ce in an tashi za ka raka mu.
Shikenan.
Ana tashi kuma sai a duƙufa ta wataƙila a je a yi latti ba. Na sha kama irin wannan, yaro ne wani ne ya gano abin fa can cikin gari yana wace wacen shi ya gano, da ya zo ba su labari suka ce za mu je mu ma. To a haka wata ran zai je zo kawo musu wani labarin sharri da ya aikata, su ba su yi sha'awar za su aikata. Daga haka sai a je a aikata, su ba su san wannan abun zai zama musu cutarwa ba a gaba ko a lokacin da ake ciki.
Gaskiya ne.
To in aka hana bayar da labari ma kan kowane irin maudu'i, kar ya ɗauko ya bayar. In an kama shi yana ba da labari a hukunta shi, a tsawatar masa kar gobe ya ƙara. Kawai ɗalibi karatu fa ɗalibi ake so yayi. Alal aƙalli in ba zai karatu ba ya gaji ya shiru, amma kar ya ci gaba da ba mutane labari. A san tun matakin da za a ɗauka iya karatu ko shiru in an shigo cikin fasali kan, saboda guri ne da ake taruwa mutum 30, mutum 20, mutum 40. In ba a yi da gaske ba, ɗabi'ar wannan za ta shiga ta wannan.
Sai ta shafi wannan, gaskiya ne wannan ƙwarai.
To kawai in aka shagaltu da aikin alkhairi a gurin, wanda shine karatu, shine abun da ya haɗa ku a wannan gurin, to zai zamanto kowa sulukin shi ya gyaru a wannan gurin.
Allah.
Insha Allah zai zamanto a kwana a tashi sai ka ga yaro haka kawai. Shine fa asalin sirrin da muke samu fa, a cewa in an kai mutum makarantar allo ko ba a yi komai ba za ka ga ya zama mutumin kirki. Ba komai ba ne.
Ko ba Za ka zama mutumin kirki.
Ba komai ba ne wallahi. Wani shi ba daɗi ba ƙari, iya makarantar allo aka kai shi ya zama mutum. Ga wurin ba kai sai dai ka ce ma mutanen banza ba ne a cikin gari muna yau, sai dai kai misali da mu.
Haka ne? Ba za dai ka zo ka kalle mu ka ce mana mutanen banza ba. Muna tsarkake kawunan mu ba ne kuma, saboda nassin Qur'ani ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To abin da muke faɗa shine muna faɗan alkhairan da Qur'ani yake da shi ne, da alkhairan da makarantun Alqur'ani suke da shi. Saboda kiran ƴan uwa cewa babu wani gurin da yaro yake samun suluki ingantacce mai kyau kamar makarantar allo ko makarantar Alqur'ani. Faɗa a jumlance gabaki ɗaya, duk inda makarantar Alqur'ani take, in dai yaro yana zuwa wannan, zaka ga a yau da a kwana a tashi ya samu suluki mai kyau. Irin waɗannan ladubban ne tun a cikin rayuwar yaro ma bai san ma an koyar da shi ba, ya tashi a kansu.
Gaskiya ne.
Wallahi malam, idan ka ga ɗalibai, in an kawo ɗalibi, radda aka kawo shi fa, sauran ɗalibai ƴan uwansa ne za su dinga kallon wannan ba shi da hankali, ka duba ya tsaya akan malam.
Ƙwarai kuwa.
Balla ba, yawwa, balla, ka san balla shi daga ƙaramin aikinsa zai iya nuna wa malami yatsa saboda bai da hankali. To ya zo inda zai samu hankali ne, ko ba ga ne?
Gaskiya eh.
Aka ce na kai kai na gaje, to kai ruwa zan sha.
Balla ba, akwai wannan da bai taɓa tsayawa ba, da safe zai je tsaya za su fara fitina da malam. Wai an ba shi kuɗin Allah sarki a gida ya taho da su, sai aka ba malam ɗin ya riƙe. Da ya zo da safe sai ce, malam, cikin kuɗin da ina samu naira kaza. Sai ce me zai yi da su? Sai ce akwai wani mai shayi ne akwai da zai je sha. Ya ce kai, ba za fa ka sha shayi ba wallahi. Sai fada take da ta barke, ana nune nune
ya kuma ba ko yaro mai Asabar ba, shi wai na taho da shi, sai ce to shi fa tun fa mota yake gaya ma fa, shi sati 3 da yi.
Ya yanki ya baka shedi ba
sati 3 ne. Na ce to ba komai, Allah kai mu. To mun zo ɗin kuma he ya sa rana ran Asabar, wannan sunan he bi shi mai Asabar. Shi fa rana ka ne tabbas da wayan a gaba na rage gaya yana cewa na baro a gida akwai kajina, ko akwai kajina, eh.
Kai.
Wato idan yana so in maulidi ya zo in yanka su.
Ina da labarai na ɓallaye wanda sun kai a rubuta katon littafi. Duk wanda kuma ka ji sai ka rasa ina za ka yi da dariya. Ka san akwai ɓallan da ba zai tashi shi aikin shi idan gari ya waye. Allah ya isa tsakanina da kai malam wane. Ka rabo ni da babata. Ka zo ka mayar da ni gida, ba haka muka yi da kai ba. To amma kaga wannan in ka kalli rayuwar ɓalla, ka kalli rayuwar gogaggen almajiri, wannan shi zai tabbatar maka da me ake koya a tsangaya. Ana koyan hankali.
Ne wallahi.
Tiburan mahaukaci ake kawa daga ba sai kowa ba.
Yanzu mai Asabar ɗin yanzu ya koma.
To masha Allah. To gaskiyar magana, ni ina misaltawa da rayuwar ɓalla.
Alhamdulillah.
Shi mahaukaci ne tiburan. To da aka kawo shi tsangaya, sai ka ga a cikin sati ɗaya, sati 2, a hankali sai ka ga zama mutum mai hankali. Ba iya ma mutanen tsangayar su ba, ba iya malamin su ba, in ya koma sai ka ga yana mutunta kowa a garin su.
Allah.
In ya wuce ga abokanan babansa zai ga su mutanen kirki, zai ga babansu, ita kanta babansu sai ta fi gani ya fi mutunta ta, ya fi jin magana ta.
Gaskiya.
Ka gane? Akwai wanda za ka ga lokacin idan an zo za a ce bari dai, akwai lokacin za a ce bari a kai ka makaranta za ka koyi hankali. A can ake koyon hankali dama. To saboda haka gaskiyar magana, mu alhamdulillah mun gode wa Allah, duk inda muka je mu ba za a ga mu da rashin ladabi ko rashin sanin ya kamata ba. Za a ga mu muna rayuwa cikin ladabi ne, kuma ba komai ba ne wannan, sirri ne na Alƙur'ani.
Alhamdulillah.
Shi wannan sirri ne wadda insha Allahu zai yi ya ka ɗora ɗanka akai bai zamanto ya amfani kansa, ya amfani ka, ya amfani al'umma ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, insha Allahu akwai nukudodi guda biyu wadda za mu rage su saboda lokaci. Ba mamaki sati mai zuwa za mu zo mu ɗan ƙara bayani kan waɗannan nukudodi da muka ɗauko muka yi magana kansu ƙwaya biyar, sai mu yi magana kan ƙwaya biyu insha Allah.
Alhamdulillah, yan uwa masu albarka, wani tattauna tamu a nan ta zo ƙarshe. Insha akwai abubuwa ne da gwani ke so ya faɗa, amma a tare mu a sati na gaba insha Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah.